Mun kammala Suratul Tauba bi iznillah, sura ta 9, wadda ta ɗauke mu lokaci mai tsawo, tana da aya 100 da wajen 20 da wani abu, ko da huɗu ko da biyar ko da shida. To yau za mu fara sabuwar sura da ake kiranta Suratu Yunus. Ba za mu so mu ba da tarihin shi ba, tunda za mu cimma magana a kan shi cikin ƙisoshin manzanni da akwai a cikin wannan sura. Suratu Yunus makiya ce, tana da aya 209 ko kuma 210. Abinda take karantarsuwa shine jayayya ko mujadala haula tauhid, tsakanin abin nan tauhid na kadaita Allah subhanahu wa ta'ala da tabbatar da rububiyya ga Allah da ilahiyya da ma asma'u wa sifat, da kuma yadda su kuma Quraysh da mutane masu shirka suke jayayya don su ƙaryata wannan tauhidi na rububiyya da na uluhiyya. Allah shi mana jagora. Suran nan tana da yawa, sai dai wanda Allah ya mai yawancin rai, za mu dai iya abin da Allah ya ba mu dama. Abin da kawai zan faɗa, rabbi zidni ilma, Allah ka ƙara mini ilimi wanda zan iya fahimtar ma'ananta haku ƙaru da ita. Ikira.
ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم.
Subhanahu wa ta'ala ya fara wannan sura da waɗannan harufa guda uku: alif lam ra. Ya zo da alifun da lamun da ra'un. Bayanai sun gabata cikin sharhin tafsirai na malamai manya rahimahumullah cewa ba a saukar da wani dalili mai ƙarfi mu'tamidi wanda za a dogara da shi na gano ma'anan waɗannan harufa da ake buɗe sura da su, kamar yadda aka buɗe Suratul Baqara da irin waɗannan surori. Suna nan surori da yawa waɗanda adda wannan. Hakikanin ilimi shine sanin fassararsu da bayani kansu sai Allah, kuma wannan shine adalci ga masana ma'anan Qur'ani. Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Allah shine mafi sani ga ma'anan ko manufan shi ga waɗannan harufa. Wani wuri ma harafi guda ne, kamar a ce nun, wani wuri kuma sad, duka dai gashi nan, wani wuri harafi har shida. Don haka wallahu a'lam. Sai Allah ya ce aya ta biyu, tilka ayatul kitabil Hakim. Wa'yancan, kamar an ce hadhihi ayat, an zo da damiri kamar abin da ke nesa da mu, saboda girmamawa ga al'amarin Alƙur'ani, ta'aziman li sha'anihi, don girmamawa ga al'amarin Alƙur'ani, shi yasa aka amfani da kalmar tilka. Kamar an ce hadhihi ayat, wa'annan ayoyi, ayatul kitabil mubin, Hakim, ayoyi ne na littafi mai suna Alƙur'ani. Kitab huna Alƙur'an, kuma Hakim wanda Cike da hikima. Wa in kana akwai ba'dul ulama, wasu daga cikin manyan malamai da suke ganin kalmar nan ta Hakim a nan a cikin wannan aya tana nufin wato hukunci. Ayoyi ne na littafin Allah waɗanda ke tafe da hukunce-hukunce a hakan, hukunce-hukuncen shari'a na ayi ko a bari, na haramtawa da halattawa, na umarni da kuma hani. Wallahu a'lam. Na.
أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين.
Akan linnasi ajaban, yana yiwa ya zama abin mamaki ga mutane, annas, mutane waɗanda suke kafirai, domin mutane musulmai ba sa mamakin Allah ya zaɓi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba shi manzanci. Musulmi ba su mamakin wannan abu. Don haka kenan annas suna al-kuffar, zai zama yanzu zai zama abin mamaki. A kana linnasi ajaban, yanzu zai zama abin mamaki ga mutane, an auhaina ila rajulin minhum, abin zai zama musu abin mamaki kurun don mai wahayi ga wani mutum, rajulun, mutum, minhum, min jinsihim, wanda yake da gare su, ma'ana daga jinsinsu, bi ma'ana wato mutum ɗan uwansu mutane. Da yawa mutane suna a cikin Quraysha akwai masu ganin cewa kamar yadda suka faɗa a Suratul Furqan cewa a yanda annabin gaskiya ne ya kamata a ce akwai mala'iki tare da shi, fa yakuna ma'ahu nadhira, ya zama yana kama mishi dan shi ma mai wa'azi ne tare da shi. To shi yasa Qurayshawa suke ganin kaman kuskure ne a ce annabi mutum dan uwansu mutane, kuma a dawo a ce shine rasulu, ya aiko musu shi a matsayin manzo. Wannan abin yana ba su mamaki. Shi yasa Allah ya ce yanzu wannan na iya zama abin mamaki idan mun yi wahayi ga wani mutum daga cikinsu mai jinsi irin nasu akan an anzirin nas, wanda yana ɗauke da umarni na gargaɗe shi akan an anzirin nas, ga yi gargaɗi ga mutane Qurayshawa wa gairihim, da su Quraysh da waɗanda ba su ba, ka yi musu gargaɗi a annahu, bayan ka yi musu gargaɗi na azabar Allah, kada laifinsu ya kai su su sha azaba, wato su shiga wuta. Bayan ka yi gama yi musu gargaɗi, ka dawo kan waɗanda suka yi imani, wa bashirin ladina amanu, kuma ka dawo ka yi bishara ga su kuma musulmi waɗanda suka yi imani suka karɓi da'awa da manzancin Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, anna lahum qadamu sidiqin inda rabbihim, cewa suna da abin da Ubangiji zai gabatar musu na gaskiya, na aljanna, na gafara, na yadda shi, saboda dalili, saboda sun Rayuwarsu ta duniya sun yi ayyukan da Allah ya gazgata abin da suka yi a rayuwarsu ta duniya, kamar imani, kamar sallah, kamar zakka, kamar haji da sauran aikace-aikacen ibada. Don haka dalilin wannan Allah ya musu alkawari, shi kuma zai ba su aljanna, zai sakanka musu da gafara, ya kuma yarda da su. Adamu sidiqin inda rabbihim, wurin ubangijinsu. In muka dubi wannan aya, za mu ga yanzu haka akwai mutane da suke ganin bai yiwa a ce annabi mutum ne. To kun ga wannan ikon Allah. Su kuma Qurayshawa wayanda aka aiki annabi a gabansu, sun zauna da shi, suna rayuwa da shi kafin ya zama annabi shekara 40, alaihi salatu wassalam. Abin da ya hana su da aka ce manzo ne su karɓa, suka ce ai ɗan adam ne, gaba gare mu aka aiki mahaifiya ce, ko kuma gaba gare mu aka auro inna shi, baban shi Abdullahi, inna shi Amina, ga kakan shi Abdulmutallabi, ga kuma yannan baban shi da kannan baban shi su Abu Lahab, su Abu Jahal. Dan bi kuma za a dawo a ce shi wannan mai jinsin gangan jiki irin yana fitsari, yana ba haya, yana bacci, yana cin abinci, yana shan abin sha. Kamar yadda suka faɗa a Suratul Furqan, suna cewa ma wa qalu ma li hadha rasul ya
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشون في الأسواق. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق.
Wa qalu, suna cewa ma li hadha rasuli, me ya samu wannan manzo? An ce manzo ne na Allah, amma abin mamaki ya kula ta'ama, yana cin abinci. A ce gashi kai kana manzo Allah kuma kana cin tuwo, kana cin abinci. Wa yamshi fil aswaq, kuma yana zuwa kasuwa don neman abincin da ya ci wurin kasuwanci. Wannan duka ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam dai mutum ne. Ga waɗanda aka aihe shi gabansu sun tabbatar da mutum ne, bal ma sun ƙi yarda da manzancin shi saboda yana mutum ba mala'iki ba. Kuma Allah ya umarce shi da ya sanar ma duniya cewa shi mutum ne. Kul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Cewa ka sanar da su kai mutum ne kamar yadda suke mutane, sai dai bambancin ka da su girma da daraja shine yuha ilai, ka ce da su kai ana maka wahayi, kenan kai ne shugaba, kai ne oga kwata-kwata, kai ne babbansu, kai ne shugabansu. Amma jinsiya na mutum, kai ba aljani ba ne, kai ba Allah ba ne, kai ba mala'iki ba ne, kuma bai yiwa a siffanta ka a ce maka dabba. Don haka kai dai mutum ne kamar yadda mutane suke mutane. Sai dai ko cikin jinsin zaman ka balarabe, halittar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi kyau, ta fi sifa da tsari da kamala, kuma yaren shi shine mafi kyawun yare a duniya gabaki ɗaya. Amma dai duk da haka wannan bai hana a kira shi a ce mutum ne, kuma ya auri mata mutane. Bai yiwa kuma in ba mutum ba ne, bai yiwa ya auri mata waɗanda ba mutane ba. Don haka ya auri mutane irin su Aisha, irin su Khadija, irin su Maimuna, Hafsat, Ruqayya wa hakaza, ma'aiki alaihi salatu wassalam, su Ummu Habiba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne, sai dai bambancin shi da sauran mutane shine ɗaukaka da daraja. Shi rasulun ne, manzo ne na Allah alaihi salatu wassalam, kuma shi balarabe ne, ja ne jawur, Sannan yaren shi Larabci, sannan yana mutuwa kuma ya mutu, kuma wanka aka yi mai yadda ake wankan gawa, haka aka yi mai likafani yadda ake yi ma musulmi lifafa, haka aka yi mai kabari kamar yadda ake yi ma musulmi kabari. Sai dai bambancin kabari ne, tun ba a sa shi ciki ba kabarin yana da sanyi kuma yana da ƙamshi matuƙar gaske. Domin lokacin da an ka sa shi cikin kabari, akwai sahabi radiyallahu anhu wanda da gangan ya jefa zobe ne cikin kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nemi izini zoben shi ya fada a bari ya ɗauko. Aka ce to ya sauri ya ɗauko kafin a sa itace a rufe. Dalilin shi da hikimansa don ya zama na wurin ɗaukar zoben nan sai ya sake sumbuntan bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama na shi ne mutum na ƙarshe a duniya wanda jiki ne ya haɗu da jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne hikiman shi. Saboda ka yana fitowa sai aka rufe kabarin. Saboda ka Annabi sallallahu alaihi wasallam babu shakka mutum ne, sai dai kawai daraja da shugabanci da walitaka da albarka da abubuwa daban-daban da ba su kirguwa da Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sama da sauran mutane. Don haka bai da kyau ya zama na wurin guluwi, wurin shishigi, har mutum ya ce Annabi ba mutum ba ne. In bai hankali ba sai ya zama ya karyata Allah, domin shi Allah ya ce mutum ne, kai kuma ka ce ba mutum ba ne, sai jayayya ta shiga tsakaninka da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. A gaba sai ce mai a cikin wannan aya, Allah ya ce qalal kafiruna, sai waɗanda suke kafirai, ko daga dai ɓangaren Quraysh, ko daga ɓangaren Yahudu, ko daga ɓangaren Nasara ko Majus, ko kuma Saba'awa, ko daga waɗanda Allah dai ya san sun yi inkarin manzanci Annabi sallallahu alaihi wasallam, don haka sun kafirta.
قال الكافرون إن
Domin akwai wani ɓangare na Shi'a waɗanda suke ganin mala'ika Jibrilu da ya zo da wahayi alaihi salatu wassalam ya samu kuskure, maimakon ya ba Ali bin Abi Talibin sai ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da yake wahayi ya riga ya fara shiga hannu ne, sai Allah ya ce to a dai batta haka nan a yi ta tahiya. Kaga wannan duka nau'in kafirci ne na inkarin manzanci ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wa qala al-kafiruna inna hadha lasahirun mubin.
إن هذا
Shine suka ce haƙiƙa wannan mutum shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga magana bakin su, lasahirun, lalle shi mai sihiri ne, kuma sihirin nan mubin ko bayyanannen sihiri. Munan ƙasarmu ta Hausa akan ɗauki mai sihiri da daraja, za ka ga har sarakuna manyan mutane suna ba shi motoci da gidaje, suna ba shi kuɗi, an ɗauke shi babban mutum. Amma Ƙuraishawa ko kuma Larabawa, har da waɗanda Larabawan su ma ba musulmai ba ne, kahirai ne irin Ƙuraish, sun ɗauki mai sihiri cewa shi dama ba wani mutumin kirki ba ne, kaman boka, kaman wanda yake aikata abubuwa na sihirce-sihirce, kamar yadda kuka gani wasu kuna da shi ga hansa ɗinku cewa an kama wasu maza da mata a Badariya ta Birnin Kebbi, suna ɗaukar yara har da manyan mutane suna soyawa. Ko abin nan ran nan Allah ya taimaka gidansu kullum rufe yake, dalili na Allah sai gidan ya zama a buɗe. Saboda haka ana shiga gidan sai aka gansu da birij-birij suna ta suya mutane, ga sunan ga kanu da ƙafafu.
Ga waɗanda ma cikin firijin ba a riga an daddace su ba. Ba mu tabbatar da wannan labari ba, domin harkar media dole sai an bincika an tabbata abin ya inganta ko bai inganta ba. Amma dai duka wannan abin ba bakon abu ba ne a cikin Najeriya, a dinga samun mutane suna cin mutane 'yan uwansu. Ba kuma ta bana Argungu, don ana Sokoto State, an taɓa kawo wani tare ne gasashe daga arewa, aka kawo shi nan, aka biyo da shi Argungu, aka yi Sokoto da shi cikin motar 'yan sanda. An yi tare ne shi inda ake tare ne a rago, an gasa shi. Kuma yaron kira ne ya yi wasa-wasa don ya kila ya mai kyauta ko ya sai mai minti ko wani abu. Wannan tabban ya inganta, nan aka biyo da tare ne na ana Argungu aka yi Sokoto da shi. Saboda haka da yawa akwai daga cikin matsafa wayanda suke sihiri. Kaga ga Qurayshawa kafirai ne, amma su ma suna zargin mutumin da yake amfani da kaudabara ko kuma dabo ko kuma yake gaba ko wani abu wanda yake ɓata hankalin mutane. Duka suna ganin cewa shi ba wani mutum ne na ƙwarai ba, ma'ana ba mutumin kirki ba ne. Kamar yadda mutane suna ke kallon da boka ko ɗan tsibbo, suna gani ne wani mashiririci. Kamar yadda dai cikin gari mutane na kallon makiɗi kamar ba wani mai kamala ba sosai. To kamar dai haka Qurayshawa suke kallon mai sihiri. Amma mu yanzu muna ganin mai sihiri ma mai wani kima, har mutane ma suna amfani da shi, suna ba shi kuɗi yana musu sihirce-sihirce. Alhali ko kahiran Makka na gani ne wawa, suna gani ne ba mutumin arziki ba, ba mutumin kirki ba. To Allah ya shirya da mu. Na.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يدبر الأمر، ما من شفيع إلا من بعد إذنه، ذلكم الله ربكم فاعبدوه، أفلا تذكرون.
Yana ɗaya daga cikin dalilan musulmi, alhamdulillah, na yadda da cewa akwai Allah da kuma yadda da bauta mai, hatta walau ba su iya su ga Allah ra'ayul ayn, kamar yadda muke ganin mutane ba ma iya ganin Allah. Amma babu shakka a matsayinmu na musulmi mun yi believing, mun yi imani cewa Allah gaskiya ne. Kuma dalilanmu suna da yawa. Yana daga cikin dalilan musulmi shine tauhidin rububiyya. Tauhidi ma'ana hanyar kaɗaita Allah bayan an ga ayyukansa. Na farko dai mu ga mu da ganin mu injin bai iya ƙera mutum. Ba taɓa samu ba duk duniya inda wani injin ya ƙera ɗan adam. Kenan dole akwai ubangijin da ya samar da mu, wannan shi ake ce ma Allah. Na biyu shine ga ƙasa muna rayuwa a kanta, muna taki. Akwai mala'iku da ba su taɓa ganin ta ba, amma mu ga mu muna taki kanta, muna gidaje da noma da kiwo da sana'a da gudu da abubuwa da yawa. Kenan mun san injin bai iya ƙera wannan ƙasa, ba bature na duniya da zai iya ƙera ƙasa. Wannan ya sa mun yadda da Allah ya ce shi ya yi ta. Ƙulna na'am, muka ce eh, mun yadda. Mun yadda da Allah shi ya yi ƙasai. Kuma muka diba sama muka ga sammai, Muka yi believing, muka yi imani Allah ya yi su, domin abin ya fi ƙarfin bature, ya fi ƙarfin farar fata ko baƙin fata. Wannan shi yasa muka yadda da cewa subhanahu wa ta'ala akwai shi, domin shi ya halicci sammai bakwai ga baki ɗaya. Yana daga cikin abin da muka gani muka yadda da Allah shine rana da wata, dukkan su mun tabbatar da halittu ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya ce inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati. Hakika Ubangijin wanda ake kira da ku bauta mai shi kadai, ku yi addini saboda neman yardarsa. Wallah shine Ubangijin ku Allah wanda khalaqa samawat, wanda shi ya halicci samai da me kuma wal ard, kuma da ƙasa.
والأرض.
Shi ya halicci samai da ƙasa. Galiban Qur'ani bai cika kawo ƙasai da jami'i ba. In yana magana samai sai ya ce samawat bijam, amma in yana magana ƙasai sai ya ce wal ard, da ƙasa. Alhali ƙasa kuma bakwai ne, sammai kuma bakwai ne. Ahlul ilmi rahimahumullah, malamai suka ce dalili shine saboda ita sammai ba haɗe take ba, kaman bulo da bulo, tsakanin ɗaya da ɗaya, sama ta ɗaya da ta biyu yana da nisa, tsakanin ta biyu da ta uku yana da nisa, tsakanin ta uku da ta huɗu yana da nisa. Kamar da Imamu Shaukani ya rubuce-rubuce cewa an ƙiyasta kamar tafiya shekara 500 tsakanin ta ɗaya ƙasa da ta ɗaya, ta ɗaya da ta biyu, har a kai sammai bakwai. Amma ƙasai bakwai, in an tashi magana sai Allah ya ce wal ard, sai ya ce da ƙasa. Me yasa bai cewa da ƙasai? Saboda suna haɗe wuri ɗaya. To ya muka yarda da cewa ƙasai bakwai ne kamar sammai bakwai? Saboda Allah ya ce wa min al-ardi mislahunna, kamar yadda ya halicci sab'a samawat, sammai bakwai, sai ya ce kuma wa min al-ard, haka nan kuma daga ƙasa mislahunna, su ma misalin sammai bakwai suke da yawa a wurin yawa. Idan ya nuna su ma bakwai ne. Lita'lamu adada sinina wal hisab. Saboda haka akwai daɗi ga musulunci, saboda yadda da musulmi suka yi ma Allah, sun yi ne bi hujja da dalilai, sun gani abun ƙasa sun yadda, ga jikinsu ma sun gani sun yadda. Tunda har yanzu duk duniya ba a taɓa yin wani likita wanda ka kwaye ido ba. In idon kai lalace, that's all, sai dai ya sama idon akuya. In an sama idon akuya, in mutum na kallon ka sai kai zamani yana gani, wala bai gani, idon akuya ne. Saboda ka amma a ce wai akwai wasu yawan likitoci America ko Ingila ko China ko Germany da za su iya yin halittar farce ko gira, wallahi har yanzu ba a samu ba. Ko hannunka ya kire, sai dai a sa maka na roba. Ba wanda ka iya koyi da Allah ya samar da karin gashin gira guda ɗaya, ko kuma su ƙirƙiro halitta a kai ba, babu. Duk abin da ka gani a tsarin jikinka shine Allah, huwallah khaliqu kulli shay, mahalicin kowane irin abu. Wallahi shi kaɗai ke iya samar da halittar gangan jikin ɗan adam. Saboda haka ya ce fi sittati ayyamin, ya yi haka cikin kwana 6.
في 6 أيام.
Kenan an fara Litinin an ka ƙare Juma'a, kwana 6. Shi yasa wawa yake cewa wai ya huta Asabar da Lahadi. Sai ka ce abin wahala. Abinda shi Allah in yana son yayi abu, iya kashe kun fayakun. Kalmar shi kenan, kun fayakun.
Zama abu kaza, sai ya zama ba tare da an yi wani aiki ba. Da ya furta abun ya zama kaza, shikenan wanda yake so sai ya zama. Saboda haka wannan tsari ne na Allah na koya mana yin abu cikin tsanaki. Al'ajalatu min shaitani at-ta'ani min Allah. Yin abu da gaggawa birin birin da rigima to daga shaitan ne. Amma yin abu a hankali da natsuwa da sakina, to wannan shine tsari daga Allah subhanahu wataala.
ثم استوى على العرش.
Bayan yayi a sai bakwai da samai bakwai, Allah subhanahu wataala sun mastawa alal arshi, sannan ya daidaitu akan al'arshi, daidaita wadda ta dace da shi, wadda ba mu buƙatar tambaya ko wani bayani. Ubangiji shi ya san irin daidaitar da ya akan al'arshi subhanahu wa ta'ala.
يدبر الأمر.
Kuma daga cikin ayyukan Ubangiji shi almudabbiru ne. Zaman shi almudabbiru yudabbiru al'amr, yana jujjuya al'amura. Wani lokaci ka ji zafi ga iska, wani lokaci iskan kuma ka ji shi da sanyi, wani lokaci ka ji sanyi ya yi yawa, wani lokaci kuma ka ji sanyin zaddaɗi, wani lokaci kuma ka ɗora jin rayuwarka babu daɗi. Zamanin abin nan ɗari kenan, lokacin da ake buda. Wani lokaci kuma ka ji kana jin ƙarfin jikinka. Wani lokaci a yi ruwa, wani lokaci kuma wuri ya bushe. Almudabbiru shi an mai juya al'amura, yudabbiru al'amr, yana juya al'amari. Na biyu,
ما من شفيع إلا من
Allah ya ce ma min shafi'in illa min ba'di idni, ba wanda zai cece ka ranar alkiyama ya yi maka gudunmuwa ka shiga aljanna, wallahi sai bayan izinin Allah, illa min ba'di izini, sai bayan izinin Ubangiji subhanahu wata'ala. In ma annabi ne ba zai cece ka ba sai Allah ya ba shi umarni ya cece ka. In ma mala'iki ne ba zai cece ka ba sai Allah ya ba shi umarni ya cece ka. Haka nan Alkur'an, haka nan waliyai, haka nan salihai, sai da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya ce illa min ba'di idni, sai bayan izinin Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
ذلكم الله.
Dalikum Allahu rabbukum. Mai wannan aikace-aikace na tauhidin rububiyya, yayi halitta ku, ya halitta ku, ya halitta kasai, ya halitta samai, ya jujjuya al'amura. Wani lokaci a yi damina, wani lokaci a yi rani, wani lokaci a yi sanyi, wani lokaci a yi zafi, wani lokaci a yi iska, wani lokaci a riƙe iska, wani lokaci zamana kana jin daɗi, wani lokaci baka jin daɗi. Mai wannan abun huwa rabbukum, shine Ubangijinku subhanahu wa ta'ala, wanda ya samar da halittar ku tun daga mani har zuwa tsarin jini, har zuwa tsoka, har zuwa ƙasusuwa da ɓargo da kai da kunne da ido da hanci da ciki da ƙafa da hannuwa akaifa da sauransu, har ka zama ɗan adam kana rayuwa yadda kake nan. Mai wannan ɗabi'u da wannan ayyuka shine Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ya musulmi, fa'buduhu, ku bauta mai shi kadai, wahdahu la sharika la, bi ma'ana wahiduhu, ku kadaita shi ga bauta, kamar yadda bai hada kai da wani ba wurin halitta ka, bai hada kai da wani kamfani ko wasu mutane wurin samun maka da ƙasar noma da gidaje da tafiya da gonan da kai. To kenan tun da shi kaɗai ne ya yi aikin, to in za a yi bauta kuma shi kaɗai ya cancanci a bauta mishi wahdahu la sharika la. Shi ɗaya ke da haƙƙi a bauta mai, don ayyukan ga shi ɗaya ya yi. Abin da yasa kake kallon babanka sama da baban kowa, saboda shi ne asalin babanka ɗaya-ɗaya. Mamanka da sama da maman kowa, saboda ita ce tsohuwanka ɗaya-ɗaya. Saboda ka shi kuma Allah shi ya halice ka, Ya halicci iyayenka, rabbukum wa rabbu aba'ukum al-aqdamun. Saboda ka Allah ya cancanci ku bauta mai, ma'ana ku kadaita shi. Don haka ka gode ma Allah in an yi kiran sallah, ka taho cikin daɗin rai ka yi sallah. In an gama sallah ka yi azkar ɗinka, ka tafi abinka. Ka gode ma Allah, domin wanda ya samar da kai ne ya ce ka zo ka yi wannan ibada. Haka nan azumi, haka nan zakka, haka nan haji, da kaɗaita shi da sauran addini ga baki ɗaya.
أفلا تذكرون.
Allah ya ce afala tadhakkarun. Na ji kamar an ce an canza lokaci ko? Ya ku duba. Nawa ne lokaci? 8:15 ne lokaci? Ko da 20? Yanzu muna da nawa? 8 da minti 9. Ya ce min afala tadhakkarun, shin masu hankali ba za ku wa'azantu ba?
أفلا تذكرون.
Ta tazakkar shine ka lura da Allah. In an ce wa'azi, asalin shi abin da yake nufi wani ya wa'azantu, abin da an ma'ana shi ya yadda ya aiki da umarnin Allah, ya yadda in Allah ya ce ya bari kuma ya yadda ya bari. Shi yasa an kaji an ce shin ba za ku wa'azantu ba, wai bi ma'ana ba za ku zauna ku dibi girman Allah da aikace-aikace ne har ku riƙe shi abin bauta wa hada hula sharika la. To Allah shi ba mu iko.
إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
To ilaihi marji'ukum jami'a, bayan kun ƙare rayuwa wagga ta duniya, rayuwarku ta biyu da za ku yi lahira, to a gaban Allah ne za ku koma. Shi ne makomanku gaba ɗaya. Sai ce jami'an, dukkanku. Ya fara tun daga tun Banu Jan kafin Adam har zuwa Adam da matar shi Hawa, har wa'anda za a yi ila yawmil qiyama, maza da mata duka. Ƙarshe dai za a tattara a koma a gaban Allah ya yi hukunci subhanahu wa ta'ala. Kenan ba mu da zaɓi, ba mu da wata dubara sai ta Allah, ba mu da wata mafita sai mafitar da Ubangiji ya ba mu. Kenan ba mu da wata rayuwa sai dai mu yi addini. Shi ke da kayayyakin shi, wata rana zai rubuta kayayyakin nan, mu kuma ya umarce mu da mu tattara inda ake kira mu, mu je gaban Allah mu tsaya don ko a yi mana judgment. Shine ma'anar ilaihi marji'ukum jami'a, a gaban Allah ne makomanku take gabaki ɗaya. Ashe tunda mutum ya san dai komi ta daɗe ƙarewa da ya tashi gaban Allah, Allah ya tambaye shi da na halice ka da mi kai da halitta da na yi ma, wa ka bauta ma. Kuma yadda muka sha faɗa cewa ko nan cikin kabari farko farko tambayoyin nan uku zuwa huɗu su ne muhimman abin da za a fara yi mata mutum tambaya. Na farko, man rabbuk, wane ne Ubangijinka? Wa man nabiyyu, wane ne annabinka? Wa ma dinu, wane addini kai, menene addininka? Ka gani? Wa ma kitabu, wane littafi kai addini da shi? Wa ma qiblatak, wace ce qiblarka, Baitul Maqdis ko Ka'aba? Kai za ka yi bayani, iyaka a tambaye ka wace ce qiblarka. Duk tambayar da suke maka, ayyukan kana nan ga littafi suna kallo. In abin da kake faɗin nan da shi kai yi aiki duniya, dama komi naka yana rubuce, an yi datar nashi, komi yana ajiye.
Tambaya kaɗai na za a yi don a ji ƙarya za ka yi ko me za ka yi. Su kuma ba da izinin ka ba da waɗannan tambayoyi, to ceto ne. Tunda ko ceto ne, to ba mai baka izini sai Allah. Yanzu muka wuce aya, wa ma min shafi'in illa
من بعد
min ba'di izni. Sai Allah ya ba da izini ka karɓa tambayoyi, ya zai duba rayuwanka da ka rayu duniya da addinin ka da aikace-aikacenka. Based on that, su ne za su ka ba da tambaya bisa ga ayyukanka da ka yi na duniya. Don haka dai dole ne mutum ya yarda da cewa wato rayuwar nan da ake yin ta, to za a kare ta ne gaban Allah. Ilaihi marji'ukum jami'a. Kuma abinda mutane za su diba su gani shine muna cikin kwanaki waɗanda ba lalle ne ka bar gida ba ka dawo, ko matsafa ko mashin ko mota ta buge ka, ko doki ma ya biyo a guje ya kaɗe ka. Don nan garin ga da yawa mutane sun mutu da kaɗewan doki, ko kuma wani dalili na gobara, ko gidan mai ya daɗe kana kusa ya faɗo ma, ko a yi hadari wani abu ya far maka, ko kuma wani bindiga ko ta ganganci ko ta kuskure, komi na iya samun ka. Kana iya samun heart attack, wani ya ɓata maka rai kawai bugun zuciya ya kama ka faɗi ka mutu. Yanzu yanzu fa ya bar gida bai da ko ciwon kai, ya riga ya tafi. Saboda haka ba abin da an maganin duniyan nan yanzu sai addini. Kawai mutum ya shirya addini, yana tuban ma Allah, yana gyara ɗabi'un shi, ta koyaya dai ta zo ta riske ka, walillahi alhamd. Yasa ya ce ilaihi marji'ukum jami'an. Na biyu, wa'adallahi haqqa, alƙawalin Allah gaskiya ne, asabit, tabban.
وعد الله حقا.
Wallahi sai mun haɗu gaban Allah, tabban shine abin da yake nufi. Alƙawali ne tabban, definitely, wallahi sai mun haɗu gaban Allah. Kowa sai ya tashi gaban Allah. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kowanne ɗaya daga cikin ku zai tashi gaban sai face Allah zai yi magana da shi. Tsakaninka da Allah babu tarjam, babu mai tarjama, babu wanda zai yi fassara. Larabci ne, yanda Allah yake larabci haka zaka ji larabci. Da kai sai Ubangijinka zai tambaye ka arzikin da ya baka, ya tambaye ka yadda ka rayu, abubuwa da yawa. Babu wanda zai zo kusa da kai ya ce ai bahaushe ne ko ba zabar ne ko ba hillace ne ko ba dakare, bari in fassara abinda ai yare ne Allah ka ji. Ala ba wani tsakaninka da Ubangiji wanda zai yi tarjama ya fassara maka magana Allah, ko kuma kai taka magana a fassara ma Allah ita. Allah yana jin kowane yare, kai kuma kana jin yaren da ake magana da kai a kai ne na lugatul arabiyya, shine lugar larabci. Ko da nan duniya baka san ta'al ko ta'am baka sani ba, amma can dai zaka ji harshen kai na larabci tiriyan tiriyan, sai a tambaye ka yadda ka yi addini da yadda ka rayu da ibada. Wannan ladin za a tambaye ka ko ka shirya addini ko baka shirye shi ba dai wannan kai ka sani, kai ke da dubara, amma dai za a tambaye ka shi. Na uku, innahu shi Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana daga cikin siffofin da yake gwada kadaituwar shi, saboda yabda'ul halqa summa yu'idu, shi an mai fara halitta sannan kuma ya kashe ta wata rana, can kuma wani lokaci kuma ya mai da ita lilba'as saboda tashin alkiyama, shine yu'idu, sai ya sake raya ta, ta sake tashi saboda judgment, saboda abin nan shari'a, sai ya sake ta da mutum.
إنه يبدأ الخلق يعيده
Sai ya ce liyajzi alladhina amanu.
ليجزي الذين آمنوا.
Cikin hikimar tashin alkiyama, saboda ai musulmi na bukatan wata rana a yi tashin kiyama don su da suka yi addini, suka yi sallah, suka yi azumi, suka yi haji, suka yi zakka, suka yi ibada, suna buƙata ai a tashi wata rana don a sakanka masu. Don haka yana daga cikin hikimar tashin kiyama ba a bar in an mutu a mutu permanent.
Allah bai yi wanga tsari ba. Ya zama da a ce in ba don haka ba, ba don a sakan kama musulmi ba, da in an mutu shikenan an mutu kawai, ba wanda zai sake motsawa, ya zama ƙasa, magana kan labarin ka ya ƙare. To in an kai haka, kahiri da bai yi addini ba ya ci bulus, don da yana cewa ya laita ni kuntu turaba, yana cewa da dai a ce na zama ƙasa turbaya, babu ni babu alamuna. Kaga Allah ba zai yarda da wannan ba. Wani wuri ce ya laita hakanatil qadiya, suratul haqqa, da a ce kiyaman nan ta halakar da ni in mutu mutus, babu ni babu alamuna. To idan Allah ya yi wanga tsari, ai kun ga musulmi ba a yi musu adalci ba, domin sun yi ayyuka na addini da shan kishirwa da jin yunwa da wahalhalun addini na biɗan lada. Kenan in ba a yi tashin kiyama ba, to ta ina za a biya su ladan wahalar nan da suka yi a ba su aljanna? Shi yasa Allah ya tabbatar da za a yi tashin alkiyama, liyajzi alladhina amanu, don ya sakan kama masu imani, wa amilu salihat, sun yi imani kuma sun gama imanin su da kyawawan ayyuka. Wato kullum muna bambanta ma mutane biyu ɗin nan. Abinda imani shine believing, mutum ya yarda da akwai Allah, ya yarda da akwai mala'ikun Allah, ya yarda da manzanni, ya yarda da littafan Allah, ya yarda da akwai tashin alkiyama. Quite okay, wannan believing ne, ya yarda, ya yi imani, amma bai isa ta yi shiga aljanna sai ya gama da aikace-aikace na yau da kullum na addini, kamar azahar, kamar la'asar, kamar magrib, kamar isha, kamar subahin, sauran ayyuka irin su azuma, zakka, zumunta da da'a ga iyaye, abubuwa dai da yawa, sadaka, ga sunan abu da yawa na addini. Kamar na ga wani ya kawo sadakan ruwa ko?
Eh.
To in namiji ne, in mace, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya shayar da shi da ruwan kausa. Saboda haka mutum bayan kaya da yanzu haka akwai wasu mutane a duniya ba su yadda da ya kamata a yi sallah ba. Su musulmai ne ba, amma su suna gani ayin kai believing, kai yadda dai akwai Allah, ai magana ya ƙare. Kuma ka yadda Muhammadu Rasulullahi ne, ka yadda shi kenan, ba sai an ta wahal da kai a ta masallaci ana sallah ba. Kahirai na amma ba su gane sun kahirta ba sai gobe gaban Allah. Don haka a hakikanin imani kaɗai bai isa. Innal ladina amanu, sannan wa amilu salihat, wayanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka salihai, ayyuka na kware kamar yadda musulmi ke yi yau da gobe. Na'am.
بالقسط.
Ya sakan ka musu bil qisti, da adalci. Shine hikiman tashin kiyama, a yi musu adalci, a ba su aljanna gwargwadon wahalar su na salloli da azumi da zakka da sauran ɗawainiyar addini, sai a biya su. Kun ga inda ba a yi kiyama ba, ba a samu dama a biya su. Na'am.
والذين كفروا لهم شراب.
Su kuma walladina kafaru, waɗanda na kafirta, su ma ai in ba a yi tashin kiyama ba, ai an samu matsala, domin kahircin da suka yi kenan ba a ware lokacin biyan su kahirci ba. Kima kahirci ya kamata a biya su, a sakan ka musu da shi sakamakon kahirci. Menene sakamakon su?
لهم شراب من
Na farko, lahum sharabun min hamimin. Za a fara sakan ka musu kafin batun wuta, za a ba su abin sha daga tafasassun ruwan zafi. Hamim ruwa ne wanda ko cokali kadai aka buɗe baki ne aka tura mai cikin ciki, cokalin ruwa ɗaya tak, to wannan cokalin na mai da kayan ciki ne farfesu saboda tsananin zahi ne. Ya isa ciki ya tafasa, ya tafasa, ya narke anta da hanji da abin da a cikin kayan ciki duka, da gidibe da komi, ya narkar da su, ya mai da su farfesu, sai ya zawon su ko ya fitsare su ƙasa, sai a sake yin wasu. Shi yasa ya ambaci sharab, na ambace shi da abin sha, domin tunda yana shan abin sha nan duniya na Allah ya ƙi addini, to yanzu za a ba shi abin sha na Allah na wutar jahannama. Don Shine tafasassun ruwa, sharabun min hamimin. Na biyu, wa azabun alimun, da kuma azaba mai tsananin raɗaɗi, mai tsananin zogi.
وعذاب أليم.
Domin an ce azaba mai tsananin raɗaɗi ita ce azaba wadda ba lallai sai idonka ya ganta ba. Wuta ce tana can cikin ciki, tana kamawa da wuta da ƙasusuwa, sai ɗai a ga kawai mutum na tsaye, sai a ga daga kai ne har wurin kafaɗar shi, har wurin ciki ne, wurin cinai, dar kawai tsoka ta zube ƙasa, kawai ya koma skeleton, ƙashi ɗaya ya rage, sai a sake a cika ƙashin nan da tsoka, sai ya koma wa da yake. Azaba ce aka shiga la ya mutu fiha wala ya haya. Azaba ce aka shiga ba mutuwa za a yi ba, ba kuma rayuwa za a yi ba. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu.
بما كانوا يكفرون.
Bima kanu yakfurun, saboda abin da suka yi na rayuwar da aka yi can baya ta duniya na kafirci, abubuwan kafirci da suka yi za a sakan ka musu da wannan. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Ina ga an kare aya.
Eh, lokaci ya yi.
Alaikum.
Allah ga game da sha'anin abin da masbuki haka.
Game da
Sha'anin masbuki wanda ya to ko da ya zo liman ya yi raka'a uku haka.
o masbuki ko da ya zo ya iske liman ya yi raka uku,
Na raka'a uku sallar isha'i da sallar isha'i.
saura raka'a ɗaya, sai bi liman.
Na eh, malamai in ga abin da na karanta bina'i za a yi nan wurin in ya zo ba.
Eh. Eh, eh.
To in wurin bina'in malam kawo in ya kawo raka'a karanta sura zai da fatiha uku zai yi asirce ne ba.
To kaga idan ba qada'i zai yi ba, bina'i zai yi kamar yadda ka faɗa. Kuma ya samu fatiha wadda ita kaɗai ce zallanta na farko, ba ta da sura, raka guda ya samu ko Aisha, ko kuma ba isha'i ba magrib, ko kuma azhar, ko kuma la'asar, tunda do raka'a huɗu huɗu ne, magrib ɗaya ke da uku. Tunda bina'i zai, kaga zai sake kawo wata fatiha kenan, ya uwar wannan da ya samu, ka gane ko? Ya uwar wanda ya samu da liman ita zai kawo, ga hukuncin su ma ita zai yi ta yi har ya gama. Fatiha zai yi ta yi zalla har ya kai raka'an na uku da aka yi ba da shi ba. Amma hadisin da ya ce wa fatakun faqadu, abin da ya kubuce muku aka yi ba da liman ba, faqadu kuran kashi, don hadisan biyu akwai shi, akwai bina, akwai qada. To wannan shine wanda malikiya ta ce kenan kaga in ya samu fatiha ta ƙarshe, in ya tashi liman ya sallame ya sake shi, kaga zai yi fatiha da sura, domin baya zai dawo, tun da qada'i zai baya zai dawo farkon sallah, sai ya ɗauka fatiha da sura, sai ya gwamaya ta da fatiha zalla, sai ya zauna, sai ya yi tahiya, tashi shi kaɗai yanzu shi liman ne, ya sake tashi ya kawo fatiha kuma da sura, ka gane ko? Sai ya abin nan ya zauna a haka, tunda yana da raka'a ɗaya, yanzu ya samu raka'a uku, ko kuma ya kawo fatiha da sura, ya sake kawo fatiha biyu, sai ya zauna. Wannan iya abin da zai yi kenan ga sallah mai ruba'iyya wadda take da raka'a huɗu. Abin da ya sa masallacin nan mun kafi yawan amfani da faƙado, mun kafi rankawa maimakon bina. Littattafan nan duka na malikiya abin nan ƙada'i suka rubuta. Don haka za ka faro in liman ya sake ka, za ka faro daga baya abin da ya ba da kai ba, sai ka yi wasu haka haka cika abin da an kabe ka. Amma yana yiwa mutum ya tai wani wuri ya ga bina'i suke, don haka kenan za su yi ta fatiha, kenan babu sura, za su yi ta fatiha, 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 fatiha har raka'a huɗu. Tun da fatiha ɗaya suka samu da liman babu sura, don haka su ko za su cika fatiha su zauna, su yi tahiya su tashi, su yi fatiha biyu kuma su zauna.
Fi mun fi aikata wancan na farko, saboda fahimtar mu shine sallah tana da Fatiha da sura. In ka ɗau wannan bina, kaga babu sura ciki. Su ga dalilin su suna ganin mutum ya ɗau wannan tsari, ai liman ya riga ya wuce inda a bagiren sura. Ka fahimta ko? Yasa suke cewa kenan sai ka loda Fatiha, Fatiha, Fatiha. Wallahu a'lam.
Na'am, alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.